Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'da, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, a gurguje, na farko ina jinjina zuwa ga dan uwa Abu Aisha, Malam Abubakar Zubairu Abu Aisha, bisa ƙoƙarin da yake wajen ba sunna kariya da tsare mutuncin manzon Allah da tsare mutuncin wannan tafiya ta wato ainihin sunna. Allah muke roƙo ya rufa masa asiri, ya tsare mutuncinsa duniya da lahira, kamar yadda yake ƙoƙarin tsare ma wannan addinin mutuncinsa. A gefe guda kuma ina jinjina ma 'yan uwa, wato babban malamin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya ci gaba da wanda ya asasa wannan ƙoƙari da ake ta yi, da kuma ɗan uwa abokin da'awa Sheikh Alkanawi, Allah subhanahu wa ta'ala, da irin su Abu Ruqayya, Allah ta'ala ya saka musu da alheri, da ni ɗan ƙaramin su almajiri. A wannan saƙo ne takaitacce wanda nake so in yi ta, khasatan musamman zuwa ga su Abul Fatahi da Malam Junaidu. Kuma wannan nasiha tawa zan yi ta ne bisa jan hankali akan abin da ya shafi alfahari. Alal haƙiƙa, alfahari yana daga cikin abin da ke turgude tafiyar ko nasarar mutum, ko da kuwa abin da yake kai ya cimmawa gaskiya ne. Ko da mutum na kan gaskiya, alfahari takan ruguza gaskiyar da yake kai. Alal haƙiƙa, mu muna wannan harka ta da'awa ne ba don mu ci mutuncin wani ko mu tozarta wani ba ko mu aibanta wani ko mu wani ƙazafi, domin babu riban da za mu samu cikin yin haka. A matsayinmu na Ahlus sunna kuma ɗalibai cikin wannan tafiya, abin da ya sa kuga muna ta kai ku, mun hana idon mu bacci, mun hana kanmu sakat, mun ɗauko lokacinmu masu mahimmanci mun ba mu wannan tafiyar, ba don kuma saboda kare wannan tafiyar, ba don kuma saboda abin da ya shafi aƙida yana da alaƙa da shiga wuta da aljanna. Tsakanin mu da ku, abin da muke ƙoƙarin ɗora mutane a kai, in ma abin da zaka ɗora mutane a kai ya kai ka zuwa wuta kai da mabiyanka, ko kuma ya kai ka aljanna kai da mabiyanka. Ma'ana kaga abu ne wanda yake da hatsarin gaske. Da abin da ya zamanto yana da alaƙa da shiga wuta da aljanna, abu ne wanda yake dole za a yi taka tsantsan a kai, kuma dole za a tashi tsaye, domin al'amanan mutane baki ɗaya ta al'umma annabi yana wuyan malamai ne. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, al-ulama warathatul anbiya. Saboda haka yasa nake so in wannan takaitaccen nasiha, saboda jiya dan uwa Malam Abu Aisha ya gabatar da karatu a shafin sarki. Na bi wannan karatu, alhamdulillah, Allah ya saka Malam Abu Aisha da alheri. Yayi ƙoƙari kuma yayi bajinta kuma ya nuna dattako kuma yayi abin da ya kamata. Kuma koyo muka faɗi muka mutu, in Allah ya yarda mun gaya muku gaskiya. Idan kuka lura, Malam Abul Fatahi da Malam Junaidu da ire-irensu suna alfahari da ilimi, suna alfahari da yawan karatu, wanda wannan alfaharin ita ce ta kai su ta baro su, kuma galibinsu sun ginu ne akan haka, kuma an ɗora su ne akan haka. To amma ina na wannan nasihan ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a fa huwa shahid. Duk wanda ya ji ta mishi amfani. A alfahari da kuke da karatu, kuna alfahari ne da abin da ba ku da shi. Kuma alhamdulillah, wannan alfaharin ya fara jawo muku matsala yanzu. Suna maganan cewa sun iya larabci, sun kuma iya ta fiye da yarensu, har ma wancan Junaidu yana takaman cewa duk wanda zai tunkare shi ya tabbata ya goge shi da larabci. Shi ga shi Malam Abu Aisha a jiya kafin ya fara karatu, shimfiɗan da zai fara yi shimfiɗa ne wato ainihin wanda ya fara yin ta domin naƙadin larabci, kusakulan larabci wanda Malam Junaidu ya yi.
Hatta larabci wanda yake ba wani abu ne wanda yake zurfi gidan nawa ba, tsakanin hamzatul wasl da hamzatul kadai, Malam Janairu bai iya bambancewa ba. Amma haka yake da'awar cewa shi duk wanda zai zo tunkare shi ya tabbata ya goge ki larabci. Ya za ka kai da ba gama gogewa ba kuma kai alfahari ka nuna cewa duk wanda zai takale ka ya zo tabbatar da ya goge? Sai gashi an ci gyaran ka sama da biyar. Da wancan yaron abu Malam Abul ko Abul Fatahi, don ni bana ɗaukan shi a matsayin malami, amma wannan nasiha ce zuwa gare shi. Dukkansu, dukkanmu mu yi haƙuri, kowannen mu ya koma makaranta ya tsaya ga karatu ka keke da keke ban malamai, sannan ka cire alfahari, kuma ka ɗauka cewa duk abin da kake da shi na ilimi, ka ɗauka cewa wani ya fi ka, kuma ka ɗauka cewa duk wanda kake tare da shi, ko yana gidanka ko baya gidanka, ka tabbatar da in dai shi ma yana daga cikin masu karantarwa, to ka tabbatar da in ka fi shi ƙwarewa a wani guri, to dole zai fi ka ƙwarewa a wani guri. Kuma haka ilimi yake, wa fawqa kullu zu ilmin alim, haka Allah ya faɗa. Kowane mai ilimi yana da sama da shi. Al-ilmu kat-turab wa huwa mufarriqun bainan nas. Ilimi kaman turbaya ne. To da haka kuna alfahari da abin, amma sai ga shi a da'awar da kuke ta iya larabcin, sai ga shi yanzu ta bayyana kwanko ne ku. Akwai buƙatan kuma ku zauna gaban malamai ku karatu. Duk da mu ba mu da'awar malanta ba, mu wallahi har yanzu mu ɗalibai ne. Ban taɓa da'awar ni malami ba ne. Ni a yadda nake gani, ina ganin mas'uliya ce da nake gani ya kamata in fito in karantar da mutane. Ko a yayin nan da kuke gani ina wannan karatun, na Abuja nake. Kuma Abuja nan a wannan yanki galibi da'awa yayi karanci. Matasa iri na suna da wahala wanda za su tashi su yi wannan karatuka. Yasa dole a rashin uwa ake uwar ɗaki. Amma wallahi wannan da'awa da nake ba ma ina yin ta ba ne bisawa na kai. Ni na san kaina ban kai ba. To amma ina yin ta ne bisa dole da abin da Allah ya karantar da ya sanar da kai a inda kake, ya zamanto jama'a suna da ƙarancin abin, kuma akwai ƙarancin masu tashi su yi da'awan irin ka, dole kai ka tashi kai. Wannan fa shine abin da ya kai ni zuwa ga wannan tashi. Amma ba wai ina da'awar ni malami ba ne, na isa in zo in fatawa. A'a, galibi wanda suke bin page namu, page da muka buɗe, galibi mutanen unguwarmu suna bi dan wannan karatun ya isa zuwa gari, kuma galibin su wasu ba su fahimci sunna ba. To amma ka zo kun zo kuna da'awar karatu, sai gashi Allah sai nuna muku cewa ba ku da shi. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Daga cikin nasihar da zan yi, Allah da kanshi yana wato ainihin gargaɗi kan alfahari. Na farko mu je mu duba cikin suratul Luqman. Luqmanul Hakim yana gaya ma ɗansa, ya bunayya, da yake cewa wala tusairu khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kar ka riga tafiya cikin ƙasa kana takama, Allah baya son mai alfahari wanda yake nuna shi gwani ne. Kuma wannan yana daga cikin sifofin Allah, ka ɗora ma kanka cewa kafuwa ne, kafuwa ne, kafi kowa da kowa. Girman kai da takama wannan ɗabi'ar Allah ce. Domin hadisi ne tabbata daga annabi cewa Allah ya ce girman kai, wato ainihin girman kai rawani na ne, sannan jiji da kai alkyabba na ne, duk wanda ya sa su zan taka shi. To yana daga cikin kuma abin da ya kama sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam matsala a yaƙin Hunaini. Lokacin da aka yi yaƙin Hunaini da Allah ya ce walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a kathratukum na ko shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ku ya kuri inda akwai kuskure aya. Allah ya ce lalle mun taimake ku a ƙasashe da yawa. Wa yawm Hunain, a lokacin da kuka ji yawan ku zai gamsar da ku, ku farma makiyan ku. Allah da suka ji suna alfahari suna ganin suna da yawa, yawan su ne zai sa su ƙarfin makiyan su, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya jarabce su. Wa daqat alaykum al-ardu, sai ƙasa ta musu kunci, sai gashi sun juya suna gudu da yawan su dan Allah ya jarabce su mai ran su bar sun yi alfahari. Allah baya son alfahari, ko kana gan gaskiya ne in kai alfahari Allah zai rusa ka, bare kuma kana kan ƙarya kuma kai alfahari. Kar ku manta hadisi ne ya tabbata annabi ana yaki, yayi da kasa ya watsa a fuskan kafare, aka yaki su aka kashe su. Allah sai ya ce baka kashe su ba, ba kai ka kashe su, walakin Allah qatalahu wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da aka kashe su ba kai ka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Lokacin da kai jifan ba kai kai jifan ba, Allah ne ya yi.
To amma sai mutum ya zo ya riƙa fankama shi ya iya larabci sama da kaman yarensa, mother tongue haka, ya iya, ya ƙware, ni ƙwararre ne. Ba ƙwararre sai Allah da manzonsa. So idan kuka duba kuma tarihi, Imamul Mawardi yana daga cikin manyan Imamul Mawardi yana daga cikin manyan malamai wanda ake jiji da su, wanda suke fatawa, suka samu duk a gidan karatu. Hatta Imamu Kasir cikin tafsirinsa yakan yi misalai, yakan yi istidlali da maganganunsa da Imamu Nawawi. Amma wata rana ya shigo masallaci zai yi tahiyatul masjid, sai ya ji a ransa cewa yanzu yawan ilimin nan da yake da shi, shin akwai wani abin da zai gagare shi a gidan karatu kuwa? Akwai wata fatawa wanda za ta wata gagare shi? Yana zaune yana karatu kawai sai Allah ya jarabce shi. Wata budurwa ta zo tana neman fatawa kan abin da ya shafi haila, irin hailan nan da ke tafiya ya dawo, domin yana iya zama istihaza, yana iya zama haiba. Shikenan sai ta mashi tambaya, to wannan haila gashi gashi gashi, yaya haila na yana zuwa ya dawo da sauransu, wani fatawa zaka bani akan haka? Wallahi Allah ya ɗauke mashi basirar da hikiman da zai iya bata amsa. Ya shiru ga gaban ɗalibansa, ba dan kuma saboda ya alfahari, Allah ya jarabce shi. Shikenan me zai faru? Sai ta kama hanyar za ta tafi, sai ta haɗa da wani ɗan wani yaro, ɗan yaro. Yaron nan kawai sai ta yi tunanin ba ta tambaye shi, kila wannan yaro ya sani, kawai su tambaye shi, da Allah kaza kaza kaza, me fatawa da zaka bani? Sai ba ta daidai amsan da ya kamata. Don kun san abin da ya shafi haila na mata, zuwa ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, abu ne wanda yake hatta a yau ana samun matsaloli a wanda za ga wani abin ka rasa wace irin fatawa zaka bayar. To amma sai gashi wato ainihin Allah ya jarabce shi, ya kasa ba da ansa, kuma sai ɗan yaro ya ba da ansa. Me ja? Alfahari. Alfahari. Yanzu Karuna ba abin da ya ja mishi ba kenan, alfahari ya sa Allah ya dilmiyar da shi cikin ƙasa. Iskal mutane da lokacin da mutanen suka ce masa la tafra, la tafra. Annabi Musa ba ga shi ga kisan ka, ga kisan shi, ga Khidir, wani irin jarabta ne bai masa ba. So wannan abin da muke guguriwa akai, muke cewa mu mun yi karatu, wallahi ƙarya kake yi, a tafin hannun wani kake da abin da kake karanta. Mun san wannan karatun da muke shafin nan mutane da yawa suna bi, akwai sa'o'in mu a karatu, akwai wanda sun dama mu san canja karatu, manyan suna bin karatun da muke yi. Ashe ya kamata mu yi taka tsantsan, mu ji tsoron Allah. Wa'innan jama'a amana ce a hannun mu, mu karantar da su, mu nuna masa gaskiya, ba wai ƙoƙarin cewa mu mu kare shehunnai ko wasu ba. Shi yasa mu ba mu jin kunya dan ka ce Shekul Islam yayi kuskure, mu ce mun yadda yayi. Inda ya kuskuren za mu bayyana kuskure, inda kai mashi ƙarya mu ce ƙarya ne. Amma ko ba ku yadda a danganta wani kuskure ko ƙwaya ɗaya zuwa ga shehunan ku ba, tare da cewa su ma bayan Allah ne, suna daidai, suna yin kuskure. So wannan abin nan da ake ta faman abubuwa a kai, a yi raddi, wannan abin da kuke ganin na raddi, wallahi ba muna yin shi mai bisa son ranmu, amma wannan abin ina yin shi ne wato ainihin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Jama'a su yi haƙuri, abin nan da muke in kuka yi haƙuri, duk inda ya kamata akai ka cire san rai, ka sa ran cewa duk inda gaskiya ta fito zaka karɓe ta. Amma ba ka zo ka riƙa tunanin cewa dole sai wane yayi nasara ba, saboda wanan nan ba shi aka aiko maka ba. So su wayannan mutanen da suke da'awan karatu, to yanzu gashi an jiƙa musu aiki, kusakurai wanda suka yi a nahawu da hatta kalmar da bai kamata a ce sun yi kuskure akai ba, gashi sun yi, kuma ba su motsa ba har yau. Wai a haka ne mutum yake jira wa manyan malamai su tanka shi. Har yanzu kai din ma fa tatata kake a gidan karatun, bakin ma yana ja yana jan ka. To amma kuma kana da'awar malinta, karar da shekarunka a matsayinka na matashi kai abin da zai amfane ka. Idan da'awar kake ji kana tunanin ilimi ne, to sai kai ɗauko abin da zaka san cewa za a gane karatun kake da shi. Ɗauko muktasar ka koyar da mutane, don mun san nan ma ita ma gidan loga ne. Ɗauko ka tsaya ka karantar da mutane min gilafin ila gilafin ko risala, sai a tabbata da kai karatu. Amma ba ka zo ka fito ka yi can media kai raddi ma wani, kai raddi ma wani, kai raddi ma wani ba. Baka da majalisi ko ƙwaya ɗaya da kake zama ka karantar da al'umma tsarki da alaula. Amma duk wanda mu ya san karatukan da muke, ba muna yi ne don jama'a su yaba ba, amma ka je ka bibiya WhatsApp ɗinmu, ga karatuka wanda muke dan mu koyar da mutane tsarki da alaula. Wannan kuma ya san duk wanda ya san ya san abin da muka taso akai kenan, duk da malaman mu da mu ɗalibai.
So wannan abin da muke ba muna kin ku ba ne. Wa ya qaumi mali ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Shine abin da muke magana akai. Muna kira ku zuwa ga tsira, kuna kiran mu zo mu haɗu mu bauta ma shehun nai. Ta haka idan ka je lahira Allah ba zai tambaye ka me yasa baka bi shehu ba, amma ko shakka in ka je lahira an baka manzon Allah ba, Allah sai ya tambaye ka me yasa baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Da haka wahu alfahari kuskure ne, alfahari ruɗu ne. Duk wanda ya ruɗi kanshi da alfahari, wannan alama ne da yake nuna cewa gidan ilimi baƙo ne shi. Duk wanda ya zo yana cewa shi a gidan larabci ya ƙware, wallahi baƙo ne shi, saboda shi baharun ne la sahila lahu. Larabci da kake ganin shi bahari ne wanda ba shi da iyaka. Idan ka ce ko za ka kashe kanka cewa kai sai ka ƙure ta, to lalle za ka yi ƙurewan tafiya irin tasu Abu Jahal. Sun san larabci, sun san ta komai, amma ba san addini ba. Da haka ba laifi ba ne akwai larabci, ba laifi ba ne akwai lugha. Lugan nan mu ma mun karanta abin da muka iya karanta kuma muna kai, amma ba shine ahammin abin da muka sa gaba. Shine abin da muka sa gaba shine mu san addini. In za mu iya karanta mu fassara mu fahimta, mun wuce wajen kusakuran kuma Allah ya yafe mana, malaman kuma nahu su yafe mana. Ta amma wannan abubuwa da aka zo aka ɗauko ana to a ruɗi jama'a cewa wai Ahlus sunna ba sai karatu ba, ta bayyana yanzu cewa suna take yake kiran Asadus Sunna jahili, ta bayyana yanzu shine jahilin, domin gashi nan ta bayyana ƙarara a tare da shi ba da karatun. Mas'aloli wanda suke ƙanana wanda za ga yana fita a bakin shi, layi ɗaya biyu yana ja zaka ji kuskure wanda suke hatta ta fassarar da ma'anan abin da ake nufin ma ya gagara. Hatta a aya wannan kana so ka fassara aya, an tambaye ka an ce maka, an ce Allah na sama, ya wannan aya da take tabbatar da Allah na sama, ilaihi yas'adul kalimut tayyib, ka ce wai ba ma'ananta ba kenan, ya za a yi da wancan aya da ke cikin suratul Safat, wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin? Ya ɗauko wancan ayan ya daidaita ta da wannan cewa zan je wajen Ubangiji na zai shirye da ni, ya fassara ta da daidai da wannan. Kuma wannan kalmar as-su'ud wannan ba wai magana ne wanda yake ta ya zahabu da yas'adu ko sa'ada zahaba, ba su da alaka da juna, da wannan hawa ne, wannan kuma tafiya ne. Amma ya ɗauko ya fassara ta a haka, wanda yake kana barna a gidan karatu, kana barna, kana ba da kunya, duk wanda ya san karatu ya san shirme kake yi, sai dai wanda suke jahilai ne ba za su fahimci haka ba. Amma wannan magana mata ƙarshe shine nasiha ce, ku koma ku aje duk wannan makaman, amma fa ba roƙon ku muke ba, domin yanzu so muke ku gane cewa ba ita ce manufar ba. In dai wannan gidan za a koma, to kuma kuna da matsala akai a larabcin, to kaga kana da matsala, ne ma ina da matsala, to kaga wannan ba wanda zai mun kowa gori, kai ma kana kuskure, ni ma ina kuskure, shikenan. Amma mu koma mu karantar da al'umma tsarki da alaula da yadda za su riske ubangijinsu lafiya. Amma ƙoƙarin kare shehi ne ba naka ba ne, domin shi kanshi zai je kiyama ne a matsayin shi kadai zai kare kansa. Kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. So wannan shine nasiha ta, idan sun ji ta musu amfani, in ba su ji ba, wa in uttum uduna. Na rantsa da Allah, idan sun fito sun sake zuwa suka dinga tunkaran sunna, to za mu fito mu kare sunna da ƙarfin mu insha Allah ta'ala. Hakan kuma ba zai hana mu karanta da al'umma ba. Wannan shine, da haka Allah ta'ala ya datar da mu, ya ganar da wa'annan mutane a cikin abubuwan da muke karantarwa. Idan akwai wanda ya san na ɓata masa rai, na faɗi wani abin da bai mai daɗi ba, ko ya ji haushi, da Allah ya yafe mu. Idan akwai wanda ya ɓata min rai bisa rashin sani, ya zage ni bisa rashin sani, ko ya tsine min, ko ya la'ane ni bisa shi bai fahimce ni ba, ni na yafe mishi duniya da lahira. Su Malam Abul Fatahi, na ɗan taimaka yanzu na saka ya sunan ce Malam Janaidu, akwai buƙatan ku koma makaranta. Mu dama a makaranta muke, mu muna kiran ku dawo ne mu haɗu mu koma makaranta. Amma da'awan malinta ba ku kai ba har yanzu, har yanzu ba ku kai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya data da mu. Ina ma babban malamin fata alheri, Malam Sheikh Musa Isa Asadus Sunnah da ya asasa wannan tafiya, Allah ya saka masa da alheri, da sauran masu da'awa yan uwanmu. A nan zan tsaya. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi ne, da kuma abin da kuskure Allah ya fi min duk baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.